Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna kan yadda arzikin Aliko Dangote, attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, ya ƙaru zuwa dala biliyan 24 bayan fara aiki da matatar man fetur ɗinsa. Alhaji Aliko Dangote, shugaban rukunin kamfanonin Dangote, ya kasance a sahun gaba wajen haɓaka tattalin arzikin Najeriya da Afirka baki ɗaya. A baya-bayan nan ya kammala gina babbar matatar man fetur a Legas, wadda ta kasance mafi girma a duniya da ake gina a lokaci guda. Fara aikin da wannan matatar mai ya haifar da gagarumin tasiri ga arzikin Dangote, inda ya ƙaru zuwa dala biliyan 24. Matatar man Dangote, wadda ta fara aiki a shekarar 2024, tana da ƙarfin tace ganga miliyan 1 na ɗanyen mai a kowace rana. Wannan ya sa ta zama matatar mai mafi girma a duniya da aka gina a lokaci guda. Aikin gina matatar mai ya ci kuɗi kusan dala biliyan 20, kuma an yi hakan ne domin rage dogaron Najeriya kan shigo da man fetur daga ƙasashen waje. Fara aiki da matatar mai ta yi ya taimaka wajen samar da isasshen man fetur ga ƙasa tare da rage farashin man fetur a cikin gida. Bayan fara aikin matatar man, arzikin Dangote ya ƙaru sosai. A cewar mujallar Forbes, a baya arzikin Dangote ya kai dala biliyan 13, amma bayan fara aikin da matatar man ya haura zuwa dala biliyan 27. Wannan ƙaruwa ta sanya shi a gaba da zama attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, kuma ya hau matsayi na 68 a jerin attajiran duniya. Wannan ci gaba ya nuna yadda zuba jari a manyan ayyukan masana'antu ke iya haifar da gagarumin riba ga masu zuba jari tare da taimakawa ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Fara aiki da matatar man Dangote ta yi ya haifar da gagarumin tasiri ga tattalin arzikin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Wannan mataki ya taimaka wajen samar da isasshen man fetur ga ƙasa, rage farashin mai a cikin gida da kuma ƙara arzikin Alhaji Aliko Dangote zuwa dala biliyan 24. Hakanan ya nuna muhimmancin zuba jari a manyan ayyukan masana'antu wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa da samar da dama ga masu zuba jari. Muna fata wannan ci gaba zai zama abin koyi ga sauran 'yan kasuwa da masu zuba jari domin haɓaka tattalin arzikin ƙasarmu. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora. Sai an jima.